Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To insha Allahu wannan shirin namu yana da matuƙar muhimmanci, musamman ga wanda suke YouTube ko kuma waɗanda suke talla hajojinsu a WhatsApp. Abin da za mu nuna insha Allahu shine za ku ga cewa akwai kamar WhatsApp GB WhatsApp kenan, wanda za ku ga ana amfani da shi, mutane da yawa suna amfani da shi wajen yin share ɗin abubuwansu. To kamar yadda kuka sani dai, shi GB WhatsApp wato ba shi da, wato babu shi a cikin Play Store, wato kusan duk mutane da suke samun shi suna samun shi ne ta wasu hanyoyi daban. To mu ƙaddara cewa kai ka shirya za ka yi amfani da shi, to idan kana so ka yi sharing ɗin abubuwanka masu yawa a lokaci guda, kun ga kana da buƙatar ya zama a ce in za ka yi sharing ɗin abu, to ya zama a ce aƙalla kana iya tura aƙalla hoto, kana iya sharing ɗin abu a lokaci guda da yawa. Kamar yadda kuka sani, sauran WhatsApp suna yin ana yin sharing ɗin abu kamar guda biyar ne kaɗai a WhatsApp ɗin. To amma shi wannan WhatsApp ɗin yana da wurin da za ka tura sama da guda biyar, za ka iya tura guda 250. To shine dalilin da yasa na ce zan nuna muku inda ake buɗewa, yanda in ka tashi sharing ɗin bidiyo, maimakon ka dinga tura biyar biyar, to yanzu dama ta samu da za ka iya tura a group 250. Kaga in kana da group 250, lokaci guda ka tura. In kuma ma ba su kai 250 ba, kaga shikenan. In kuma sun kai 500, to kawai in kai sharing sau biyu shikenan ka ƙare. Maimakon ka ɗauko biyar, ka ɗauko biyar ka ƙara, kamar da yadda na riga na yi muku bayani a wasu videos ɗin a baya akan irin wannan matsala ɗin. To insha Allahu rabbi, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe a WhatsApp GB, yadda za ku buɗe abin da za ku dinga yin sharing ɗinsa, wato za ku dinga yin sharing ɗin abin da ya kai, wato abubuwan da suka kai kamar 250 a lokaci guda. Wasu sun sani, wasu kuma ba su san wannan ba. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta da Allah ku danna mana alamar liking, domin danna alamar liking yana sa mu gane cewa ana bibiyar videos ɗin da muke ɗorawa a wannan channel na Kayan Hausa TV. Sannan kuma kar ku manta, idan bidiyo ɗin ya burge ku, kuma na sharing zuwa community da kuma Facebook, WhatsApp da sauran abubuwa insha Allah. Muna godiya. Idan yau ne farkon zuwan ka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin san da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Ku biyo mu cikin bidiyon insha Allah.
Na'am, masha Allahu, kamar yadda na yi muku bayani na cewa yadda za ka buɗe application na GB WhatsApp ka dinga amfani da shi wajen tura saƙonninka da yawa. Kamar yadda kuka sani, WhatsApp yana tura saƙonni guda biyar ne. Amma kana amfani da GB zai taimaka ma wajen yin sharing ɗin bidiyo ɗinka shaf shaf da gaggawa. Saƙonninka ko da sun kai guda ɗari nawa, to za ka iya tura su a WhatsApp a lokaci guda. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe wannan guri a cikin GB WhatsApp. Da haka wanda suke amfani da GB WhatsApp ta hanyar yin sharing ɗin bidiyo ɗinsu, to wannan zai taimaka musu wajen samun subscribers sosai ko sharing ɗin bidiyo ɗinsu cikin sauƙi insha Allah. Da haka abin da za ka yi kai tsaye, daman kana da shi akan wayarka, ka ɗora number ka, ka yi komai. To abin da za ka yi, yanda za ka yi ka buɗe shi shine za ka shiga a kan GB ɗin, misali WhatsApp kamar haka. In ka shiga zai buɗe ma nan gurin. Kamar yadda kuka sani, akwai chat, akwai group, akwai status, akwai sauransu. Kowa dai ya san yadda yake. To mu yanzu kawai yanda za ka yi sharing ɗin abun ne, ko da ya kai group nawa, to shine kawai zan nuna mana. So bayan kai haka, sai ka zo wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku. Bayan ka shiga, sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku na nan sama kenan, ka danna su kamar haka. Idan ka danna, za ka ga a waɗannan abubuwan ga su nan barkatai. To amma za ka ɗauki wannan zaɓin ne na sama, GB setting, sai ka shiga kan shi kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, zai kawo ka nan wuraren. Ina fatan dai kowa yana gani. To sai ka zo ka shiga nan wurin. Kun gan shi, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, zai kawo ka nan gurin. Shi ma sai ka zo nan gurin settings, sai ka danna shi kamar haka, na ƙarshen ƙasa kenan.
Idan ka danna shi kamar haka, in ka duba daga farkon nan ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, so za ka yo ƙasa, za ka ga wani waje nan, gashi a nan ma sun rubuta maka adadin wannan forwarding ɗin da za ka tura wa mutanen, limit ɗin shi wanda za ka tura musu. To shine gashi nan, sai ka zo nan, za ku ga a rufe yake, sai ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi, yanzu kana dama ka tura saƙonni da yawa. Amma yanzu bara mu rufe shi ku ga yadda tsarin yake. Misali in mu yo baya, mu ƙara yo baya, ga gurin nan, misali ga group nan, misali ga sunan group da yawa na abubuwa da yawa wanda muke sharing. Daman dai ba burin mu tsaya mu kama kallon me suke cewa, me suke cewa ba. A'a, kawai mu dai mu tura saƙonninmu. To misali yanzu ga wannan link ɗin, misali in ina so in yi sharing ɗin wani bidiyo ko wani hoto ko wani abu, misali bara mu misali da wannan bidiyo ɗin. Kamar haka ne ai ake yin sharing ɗin ko za ka iya kai sharing ɗin kai tsaye ko da guda nawa ne. Misali ga wannan, in ka danna kamar haka, yanda za ka share ɗin kamar yadda kuke gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun ga sai ya bani shi ai gaba ɗaya wanda zan yi amfani da shi guda biyar ne. Ban isa in tura sama da haka ba. Gashi nan kun ga in na danna na shidan to ba zai yadda ba. To yanzu kai tsaye za ka iya ka je, bara ku ga kuma mu buɗe shi ku ga a yanda zai bayar. Ga setting ɗin, ka shiga kamar haka kamar yadda na nuna muku, sai ka shiga GB settings, sai ka shiga kamar haka, sai ka zo nan gurin, kun gan shi nan gurin, sai ka danna kamar haka, sai ka zo nan ƙarshen ƙasan nan shi ma sai ka danna kamar haka. Sannan ka danna kamar haka, a shi kenan za ka yo ok. Na shiga daidai kuwa? Na shiga inda ba daidai ba. In afwan, za ka ɗan yo back ne. Na'am, za ka shiga nan ɗin dai kamar yadda na yi muku magana. In ka shiga, za ka zo ka shiga shi setting ɗin dai kamar haka. Za ku ga gurin nan ya kawo mana nan inda za ka buɗe ɗin kamar dai yadda na yi muku ɗazu, sai ka buɗe. So yanzu kun ga na buɗe shi, to bara ku ga in yi baya kamar haka misali, bara in zo in shiga shi wannan group ɗin kamar haka misali, in ɗauki wannan bidiyo ɗin in yi share ɗinsa kamar haka misali. In na danna ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, za ku ga ya zarce ya tafi bakwai, takwas, tara, kun gani? To ko guda nawa kake so kai tsaye za ka yi ta marking ɗinsu kawai. Abu kana gamawa kawai za ka senda nan. To shine abin da za ka yi ta hanyar da za ka tura shi abin da ya fice, wato kake da wani abu wanda za ka tura wanda ya fice, wanda yake da yawa sosai. Wato za ka iya ka tura saƙonni da yawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta hanyar wannan WhatsApp na GB. Don haka wanda bai buɗe nashi ba sai ya tura ya sa. Sannan shi amfaninsa kamar da na gaya muku, saƙonninsa zai je ne da gaggawa. Wato za ka gama aikinka cikin ƙanƙanin lokaci, za ka iya kai ta sharing ɗinka. Saboda wani wannan abin yana ɓata masa rai, na sani sosai. To ina fatan dai wannan bidiyo ɗin ya burge ku sosai. Muna muku fatan alkhairi. Da Allah idan bidiyo ɗin ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana like. Muna godiya sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.